إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan taro mai albarka na musabakar Alƙur'ani mai girma ta 36 a cikin wanda aka saba ana yi a wannan jiha, a wannan gari mai albarka, garin Jos Plateau, a ƙarƙashin Musabaka Foundation for Quranic Recitation in Nigeria, Jos North LGA Branch, a wannan gari mai albarka, a gaban 'yan uwana masu albarka cikin manya-manyan mahaddata Alƙur'ani da malamansu. Kafin na ce komai, ina miƙa gaisuwa da jinjina ga iyayen wannan tafiya, manya-manyan malamai, iyaye jagorori da manya-manyan 'yan siyasa waɗanda muke tare su suke taimaka wannan tafiya, da malamai matasa da Allah yawa wannan gari na Jos Plateau State albarka da shi da su, da ɗalibai na ilimi da ma'addata Alƙur'ani da Allah ya ni'imta wannan gari. Kafin na fara cewa komai, ina son yi muku bayanin farin ciki na da murnata da jin daɗi na ga irin yadda na ga aka mutunta Alƙur'ani, ake mutunta Alƙur'ani a wannan gari na Jos shekaru aru-aru. Irin wannan tsari na musabaka wanda sai ka dage a Najeriya ka samu jiha da ta kula da shi take tsarawa yara suke samun karatu irin wannan, ko yau ko gobe, wallahi kun ci nasara. Kuma muna fatan Allah ya dubi zukatanku, ya dubi wannan hidima da ake wa Alƙur'ani, Allah ya muku ni'ima da samun zaman lafiya, kuma Allah ya ba ku jagoranci a wannan jiha. Allah Ubangiji ya ba ku madafan iko, ya ba ku ikon tabbatar da adalci da zaman lafiya kamar yadda kuka saba kuna yi. Gabar magana ta farko, bayan gaisuwa da girmamawa ga iyayenmu malamai da shugabanni da suka fara gabatarwa, ina ce da ku al'ummar musulmi, alheri ya ishe gare mu da Allah ya mana ni'ima da Alƙur'ani. Ba mu da wani littafi mai daraja, mai matsayi, mai ɗaukaka, mai haske, mai albarka irin Alƙur'ani mai girma. Da haka wajibi ne gare ni da ku da dukkan al'umma musulmi gaba ɗaya mu kula da wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. Abu na farko, yawan karanta shi, yawan karanta shi. Allah ya yi yabo ga masu yawan karanta shi, ko da kuwa ba su haddace shi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa atawuz zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya yabi masu karatun Alƙur'ani, masu tilawa Alƙur'ani, masu tsayar da sallah, masu bayar da zakka. Waɗannan su ne mutanen da suka ƙulla kasuwanci tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala, kasuwancin da baya lalacewa, kasuwancin da babu asara a ciki. Da haka kamar Ƙur'ani yana mana bayani a kai cewa duk wanda ya lazimci karanta Alƙur'ani ya mai da shi wuridansa, to ya ƙulla kyakkyawan alaƙa da mahaliccinsa. Bincike ya tabbatar mana cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani, karanta shi ibada ne, karanta shi ƙurba ne, samun kusanci ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abu mai lada da ɗan adam ka iya karantawa a duniya da zai samu lada a wajen Allah sama da Alƙur'ani mai girma. Ba a yi wannan abun ba da ya fi Alƙur'ani lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa a hadisin Imamu Tirmidhi, Allah ya masa rahama, kullu harfin, kowane harafi guda ɗaya na Alƙur'ani ana ba da lada 10 a kansa idan mutum ya karanta. Ya ce la aqulu alif lam mim harf, ba ina nufin alif lam mim harafi ɗaya ba. Alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifun harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Lamun harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Mimun harafi ne mai zaman kansa, lada 10. Alif lam mim kawai kana da lada 30. Buga lissafi, idan ka ce bismillahir rahmanir rahim kana da lada ya kai 170. Ba'un 10, sinun 10, mimun 10, alifun 10, lallan 20, haƙuri 10. A iya nan nawa ka samu? 10, 10, 10, 10, 10. A bismillahi ka samu lada wajen kusan 70. Kaga wannan iya nuna wani abu, yana nuna mana cewa ba mu da wani littafi da za mu karanta mu samu cikon lada, akawun ɗinmu ya cika irin Alƙur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa ranar tashi alƙiyama masu Alƙur'ani ba za a basu ba sai an nuna musu matsayinsu na girma da matsayi da ɗaukaka. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi, yi karatu ka ƙara ɗaukakuwa sama, warattil kama kunta turattilu fi duniya, karanta ƙur'anin nan kamar yadda ka kasance kana karanta shi a duniya. Kun ga kiyama ba wurin sallah ba ne, kiyama ba wurin salati ba ne, kiyama ba wurin wata ibada ba ne, amma saboda muhimmancin Alƙur'ani wallahi sai an ce wa mai ƙur'ani i karanta kuma ya ta ƙara sama, ya ƙara sama, ya ƙara sama. Manzo Allah ya ce darajar ka, matsayin ka, ladan ka yana tsayawa ne a bisa aya ta ƙarshe da ka karanta. Ashe akwai wanda za a ji suna zabga tilawa a filin tashin alƙiyama. Su ne suwaye? Su ne waɗanda suka saba suna karanta wannan Alƙur'ani a wannan duniya. Imamu Shafi'i yake cewa man ta'allama alƙur'an azumat qimatu, wanda duk ya koyi ƙur'ani, ya karanta ƙur'ani, ya koye shi, wallahi kimarsa girma take a wajen Allah, kimarsa ɗaukaka take samu, yana samun ɗaukaka a wajen ɗan adam. Shine littafin da ba abin da zai baka daraja da matsayi da ɗaukaka wallahi irinsa, shi Alƙur'ani mai girma. Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya haɗa abubuwa guda biyu, abubuwan nan guda biyu abin da yake nufi wato aljami'u bainal qur'ani wa ta'limihi, wanda ya haɗa da karanta ƙur'ani da karantar da shi, to wannan mutumin ya haɗa manya-manyan alkhairai. Ya karanta ya samu ladan karantawa, ya karantar ya shiga cikin faɗin Annabi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alheri a cikin wannan al'umma shine wanda ya koyi karatun ƙur'ani kuma ya koyar da shi. Ashe wanda ya karanta ƙur'ani ya karantar babban mutum ne a cikin al'umma, mutum ne mai matsayi a cikin al'umma, mutum ne mai daraja a cikin al'umma. Yanzu bayan waɗannan bayanai da malamai suke ta yi, da wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya ce duk wanda ya karanta wannan Alƙur'ani ya sani cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaga darajar wasu mutane da wannan littafin wanda ba kowan kowa ba, ta dalilin Alƙur'ani zai zama kowa. Wanda ba shi da kuɗi zai zama ya fi mai kuɗi daraja a cikin al'umma saboda Alƙur'ani. Wanda ba shi da mulki ko sarauta zai zama babba a cikin mutane saboda albarkacin Alƙur'ani. Ƙarami mai ƙananan shekaru za a saurare shi saboda Alƙur'ani.
Yanzu ku duba yaron da ya zo, ɗanmu ko jikanmu, shi ya fara buɗewa da karatun Ƙur'ani. Ɗan ƙaramin yaro ya yi karatu mai kyau, ya yi karatu mai lafiya. Wannan yaro iyayensa ina musu albishir. Wannan yaro jihar Filato ta ci sa'a, ta buga kyakkyawan misali da irinsa, kuma wannan ya zama challenge ga sauran ƙananan yara masu zuwa. Wallahi wannan abin farin ciki ne, abin kai hawaye ne a yayin da za ka tarar da wasu daga cikinmu, mutum zai ɗebi shekarun da Allah ya bashi, amma wallahi tallahi bai iya karanta Alƙur'ani ba. Wani ya fi karanta jarida akan Alƙur'ani. Wani mutuwa yake yana karanta jarida, ba mutuwa yake yana karanta Ƙur'ani ba. Wani ya yi aikin gwamnati, ya yi shekaru aru-aru, ya yi hidimar ofis, ya yi wahala, komai ya iya, duk turancin nan ya iya. Falansa kullum a cike yake da jaridu. Ya yi ritaya, ya zauna ya ce ba shi da abokin hira sai jaridu. Mai ƙur'ani kuma ba da abokin hira sai littafin Allah. Haka ya zauna ba yanda zai yi. Da safe a fidda shi ya sha rana, vitamin D ko vitamin C. Idan yamma ta yi a gunguro shi, kafafuwa sun mutu, hawan jini ya kusa kwantar da shi. Amma wallahi abin da yake iya karantawa ya samu natsuwa shi a wajensa shine jarida. A haka ya mutu, ba shi ba alaƙa da Alƙur'ani. Wani an je da shi umra, babban attajiri mai hali, kowa ya je ya yi ɗawafi, ya ɗauko ƙur'ani yana karantawa yana kallon ɗakin Ka'aba. Shi sai ya zauna ya yi tagumi. Abokin sai ya ce da shi, "Wane, yaya baka karanta ƙur'ani?" Ya ce, "Ka bari dai, ni na san kuskuren da na yi wa kaina." Ya ce, "Wallahi ko gurin alamtar ba zan iya buɗewa ba, daidai da ƙul huwallahu ahad wallahi ban san inda take a cikin ƙur'anin nan ba." "Baka iya ba?" Ya ce, "Wallahi ban iya ba." Amma ya karaɗe duniyan nan da neman kuɗi, ya karaɗe garinsu da tara kadarori, yana hawa motoci na gadara, yana gina gida na kecire ni. Ya zaɓe dukkan jajayen 'yan mata na garin, duk ya aure su, duk ya tattare su gaba ɗaya saboda biyan buƙatarsu ta duniya. Amma abun mamaki, bayi da alaƙa da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wallahi ina shaida muku, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya kuskura baya karanta Qur'ani kuma bai koyi Qur'ani ba, ya yi wa kansa babbar asarar da ba zai iya compensating ɗinta ba ran tashin kiyama. Da aka kira ga al'umma al-islamiyya, girma da shekaru da mulki da sarauta da matsayi a cikin al'umma baya hana mutum ya koyi Ƙur'ani. Ka samu wani mahaddacin Ƙur'ani gangaren, ka saka masa albashin 150,000 duk wata, ya rinka zuwa a sati sau biyu yana koya maka. Wallahi ba kai asara ba. Za a koya ma ta da baki, za a koya ma karanta bakin, za a koya ma karatun nan ka iya, alal aƙalli ka samu na gamuwa da Allah. Da yawa akwai wanda suke mutuwa da bakin ciki ba su iya karanta Alƙur'ani ba. Da haka ina kira ga al'umma, lalle mu mutunta Alƙur'ani, mu kimanta shi. Kuma daga cikin falalar kulawa da Alƙur'ani, Alƙur'ani shi ke samar da zaman lafiya cikin al'umma. Wallahi ya ku musulmin Jos, ina gaya muku, yana daga cikin sirrin da Allah ya taimake ku yanzu jihar ku a Najeriya ta zama daga cikin jihohin da ake buga misali da su akan zaman lafiya. Wallahi akwai wannan kula da Alƙur'anin. Baƙo wanda yake waje baya zuwa nan garin ko baya bincike, bare taɓa sanin cewa akwai wata harka ta kulawa da Alƙur'ani irin wannan ba. Da haka ina muku wasiya, ina yi wa gwamnati wasiya su kula da harkar Alƙur'ani ɗinnan da karantar da shi. Da Alƙur'ani ne ake samun zaman lafiya, da shi ne ake samun kwanciyar hankali. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya je Madina, da Alƙur'ani ya sa aka buɗe garin Madina. Mus'ab ibn Umair shi ya je ya fara buɗe Madina da karatun Alƙur'ani, da shi da ladanin manzon Allah Abdullahi ibn Ummi Maktum. Bi yake gida-gida yana karanta wa mutane Alƙur'ani, yana a akra alaikum alƙur'an, shin in karanta muku Alƙur'ani? Haka yake bi yana rera wa mutane karatun Alƙur'ani, har aka samu musulmi Da suka musulunta ya ɗebe su ya kai su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka yi masa mubaya'a kafin annabi hijira ya dawo garin Madina. Da haka a kula da Alƙur'ani, a karantar da shi. Samar da makarantu na Alƙur'ani yana rage ta'addanci a cikin matasa. Yayin da ku shigaltar da 'ya'yanku da karatun Ƙur'ani, kun rage masu shan taba, kun rage 'yan waiwai, kun rage barayi, kun rage masu ɗaukan makami suna yi wa mutane ta'addanci. Ashe gina waɗannan makarantu na Ƙur'ani, kulawa da karantar da matasa Alƙur'ani zai rage mana da yawa daga cikin damuwoyin da suke damun mu a wannan rayuwa. Abu na biyu, ina so in ja hankalin ɗalibai 'yan takara da wanda ba su ba, da sauran 'yan uwana ɗalibai waɗanda suke makarantu ko suke kan harka ta Alƙur'ani, a kula. Shi Alƙur'ani yana buƙatar hadda ne, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar wato gudun hutu. Dole sai an wahala kafin a same shi, dole sai an yi haƙuri kafin a same shi, dole sai an kai zuciya nesa kafin a same shi. Sannan hadda ɗin nan rukuni ne a cikin karatun Alƙur'ani. Dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya samar wa kansa ƙwaƙwalwa da take iya haddace abu. Hadda kala-kala ce. Akwai hadda wacce take a ɗabi'ar ɗan adam haka Allah ya bashi, yana da wannan ƙarfin haddar. Akwai wacce take muktasaba, neman ta ake yi, naci, ƙoƙari, yawan maimaitawa sai ya sa mutum ya rinka riƙe abu. An tambayi Imam Bukhari cewa, ya Imam, da me ka samu wannan tarin ilimi mai yawa haka? Ya ce bi mudawamatin nazar, dawwama da yawan kallon littafi da duba shi yau da gobe, shi yasa na samu wannan hadisai. Ya ce na haddace hadisai miliyoyi, ba 1,000 ba, ba 100,000 ba. Hadda, yawan karanta abu, yawan duba shi, shi ke zaunar da shi. Musamman a wannan zamani da wahalhalun yau da gobe in ba kayi da gaske ba sai su sa ka manta karatu. Cefane kawai a ƙasan nan ya ishe ka tashi hankali, in ba kayi da gaske ba sai sa ka manta karatu. Damuwa, neman na kai, neman rufin asiri, yaya zan kare, ya zan taimaki iyalina, ya zan yi kaza. In mutum bai yi da gaske ba wallahi sai ya manta karatunsa, ko na boko ko na addini. So ya kamata ɗaliban ilimi su zamanto suna da ƙarfin hadda, don shi ne zai nuna darajarka a cikin al'ummarka. Yanzu duk wanda aka zo aka yi takarar nan da su, za a raba musu wannan kyaututtuka, ƙarfin haddarsu ta kuɓutar da su. Ashe ya kamata mu koya wa yaran mu haddace abu, mu koya wa yaran mu riƙe abu. Imam Ibn Shubruma, Allah ya masa rahama, yake cewa yaqulu al-imam sha'abi rahimahullah, ana bayani akan ƙarfin hadda da riƙe karatu na irin manya-manyan malamai su Shu'ba ibn Hajjaj al-Ataki rahimahullahu ta'ala. Shu'ba yake cewa ma katabtu sauda'a fil bayda ko fi bayda, tunda nake ban taɓa ɗaukan tawada na rubutu a farar takarda ba ila yaumi haza, har zuwa yau. Kawai da an bani abu hadda cewa nake yi. Yace wala haddathani rajulun bi hadithin qattu illa hafiztuhu. Ba wani mutum da ya taba bani wani hadisi a duniya kwata-kwata face wallahi sai na haddace hadisin. Yace kuma wala ahbabtu an yu'idahu alayya, ban taba son wai a zo bani karatu wai a maimaita mun ba. Malam kaji malamai. Yace in na ga dama zan iya zuwa in ta rera muku waƙoƙi irin na Larabawa, zan iya yin wata guda ina rera waƙoƙi ba zan maimaita wata waƙa guda ɗaya ba. Kaga wannan in yana nuna mana wani abu, yana nuna mana magabatanmu sun kafu ƙwarai da gaske wajen kulawa da hadda. Ka duba fa, ya ce bai taɓa ɗaukan takarda da biro ko da alƙalami ya rubuta wani abu wai don kai ya kubuce masa ba. Kuma duk wanda ya gaya mai wata magana annabi yana faɗa yake hadda cewa.
Kuma shi Shu'ba shi fa ba a maimaita mai hadisi, wai a faɗa ya ce a maimaita, wallahi ba a yi. Irin su Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, aka ce in ya zo yana karanta takarda littafi, sai dai ya ɗauki takarda ya rufe ɗaya bangon yana kallon ɗaya. Idan ya buɗe littafi, nan bangon da nan bangon duk da rubutu, duk inda idonsa ya kai ya manne a ƙwaƙwalwarsa saboda tsabar ƙarfin hadda. Da haka sai dai ya sa takarda ya rufe ɓangare ɗaya, in ya gama karanta ɗaya sai ya zo ya riƙe, don saboda kada ya cakuɗa haddar. Wannan bayanai ne da suka shafi ƙarfin hadda irin na magabata. To me yake kawo hadda mutum ta zauna? Me yake kawo mutum ƙarfin ƙwaƙwalwa? Na farko akwai naci, akwai ƙoƙari, akwai maimaitawa. Na biyu, lokacin da mutum yake karatun ya cire tunanin wani abu, ya sa karatun shine a gabansa kawai. Na uku, damuwa tana hana mutum ya riƙe abu. Ba a so lokacin da mutum yake hadda Ƙur'ani ko yake hadda hadisi ya zama yana cikin ɓacin rai ko damuwa. Na huɗu, shagaltuwa da wani abu. Mutum yana hadda yana duba waya, mutum yana hadda yana kallon talabishin, mutum yana hadda yana jiyo magana a waje. Ba yadda za a yi hadda ka ta zauna. Ƙara da hayaniya ba a so tana cakuɗa da haddar da kake yi. Sannan kuma samun wato conducive environment, wuri mai kyau da ya dace a yi hadda ɗin, babu abin da zai ɗauki hankalin ɗalibi, babu wata hayaniya, babu tashin hankali, babu ɓacin rai, babu baƙin ciki. Wallahi za ga mutum yana haddace abu yana riƙewa. Idan wanda yake da iyali ne, yana da kyau ya zama ya sauke nauyin iyalinsa, ba yana haddan yana tunanin yaya zai ciyar da iyalinsa, yaya zai taimaki iyalinsa ba. Shi yasa aka ce ku sa yaranku su yi karatu tun suna yara ƙanana. Bai da cefane a kansa, bai da larurar omo ko sabulu, bai da larurar kuɗin mota zuwa kaza, bai da larurar abin da zai ci. Ku sa 'ya'yanku su yi karatu, su yi hadda, da mazansu da matansu, tun kafin nauyi ya hau kansu. Imamul Khatibul Baghdadi yana cewa ku yi karatu, ku yi ilimi kafin a ɗora muku nauyin shugabanci da ainihin jagoranci. Duk wanda hayaniyar duniya ta hau kansa da larurori da bukatu na duniya, to gaskiya ba zai iya yin karatu ballantana ya riƙe wani abu ba. Ibn al-Madini yana cewa wata rana an cewa Imamu Sha'abi, wannan bawan Allah da nake magana a kansa, aka ce aina laka hadal ilm kullu ya Imam, ina ka samu wannan ilimi duka? Yaya aka ka samu wannan ilimi duka? Ya ce na samu wannan ilimi ne da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, bi nafil i'timad, ni ban dogara ga wani ba, ballantana ya ɓata min rai ko a ce ci na da shana yana hannunsa ko rayuwata tana hannunsa. Na yi ƙoƙari na kafu, na nemi na kaina. Mai ta'alimi yake cewa ala la yunalul ilmu illa bi sittatin: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatin wa bulghatin wa duli wa irshadu ustadin wa duli zamani. Dole mai neman ilimi sai ya samu waɗannan abubuwan: fasaha, basira, ƙwaƙwalwar riƙewa, tsabar kwaɗayin karatun, mai ƙwaƙwalwa mai kwaɗayin ya samu abin, sannan kuma guziri. Jama'a, ba a karatu sai da guziri. Duk wanda zai je neman ilimi sai ya guziri. Imamul Bukhari, imamul muhaddisina, amirul mu'minina fil hadisi, idan zai je neman karatu, zai tafi wasu garuruka neman ilimi, da guzurin sai yake tafiya. An gaya mana a cikin tarihinsa, kamar yadda ya zo cikin Hadis Sari, yana bayani cewa Imam Bukhari duk garin da ya je sai ce ina manya-manyan 'yan kasuwa na wannan gari, sai a ce da wane da wane, ya ce masu amana wanda kasuwancinsu yake ja, a ce wane da wane wane, sai ya zo a tara masa su, sai ce to ina da kuɗi na, ni almajiri ne, na zo neman ilimi ne nan garin, zan zauna shekara 1 ko shekara 2, ga kuɗi na nan zan ba ku, mu yi mudaraba, ku je ku juya, duk bayan wata kaza a zo a yi lissafi a bani riba. Da shi Imam Bukhari yake ci, da shi yake sayan tawada, da shi yake sayan takarda. Riwaya ta tabbata cewa da shi yake ciyar da wasu daga cikin almajiran talakawa da wannan guzuri nasa. Ashe yana da kyau duk wanda zai je neman ilimi to a taimaka mai da guzuri. Wanda zai je hadda Qur'ani a bashi kuɗi, dan yanzu al'amura ba sa yiwa sai da kuɗi.
Ba wata aya, ba wata hadisi da zaka iya jawo mutum baka bashi kuɗi ba. Ka bashi kuɗi da zai rayu, abin da zai ci, abin da zai sha, inda zai zauna. Mu kimanta karatun Qur'ani, mu mutunta karatun Qur'ani. Masu kuɗi, ku rinka sponsorin ɗalibai masu hazaƙa da basira, kuna ɗaukan nauyin rayuwarsu, suna hadda wannan Alƙur'ani. Wallahi za su zama alkhairi a gare ku a ƙasar nan, wallahi za su zama albarka a gare ku a dukiyarku. Idan har Imam Bukhari zai tafi neman ilimi sai ya ɗauki guzuri. Ya kamata Allah ya bamu yara masu basira, masu fasaha, kawai saboda talauci mu wulaƙanta su. Yaro ya zama kuɗin islamiyya baya iya biya, yana da hazaƙa, yana da fasaha, amma sai an kore shi a makaranta saboda ubansa bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha. Wajibi ne masu hali, wajibi ne masu iko, mu rinka zaɓen waɗannan zakakuran yara a cikin wanda Allah ya ba su fasaha da basira, mu yi sponsoring ɗinsu, mu yi funding karatunsu. Wallahi zai zama mana alkhairi a rayuwarmu. Da haka sai an samu bulga, sannan a samu irshadu ustaz. Abinda ake nufi da irshadu ustaz, ba a karatu ba malami. Ya jama'a, kada wani yaro ya ce ya iya tada baki bare je haddace Qur'ani. Wallahi duk wanda ya je kama Qur'ani yana yi ba malami, to wallahi ya ati bil gharaib, sai ya zo ya karanta wani abin da ba haka ake karantar da shi ba. Kuma Qur'ani ba a koyan sa a kaset, da wanda suke shiga ɗaki su rufe ɗaki su ce wai sun haddace Qur'ani da kaset. Akwai karatun da sai ka ga bakin malami, yaya yake karanta wannan aya, yaya yake tsayawa, yaya yake tashi. Sannan kuma dole ne ɗaliban ilimi ku mutunta malamanku, ku daraja su, ku kimanta su. Ba a samun ilimi ba a mutunta malami. Amma yanzu yau abin da ke faruwa, yaro zai taso saboda yana da ƙarfin hadda, saboda yana da zaƙin murya, saboda ana sauraron sa, saboda ya je ya ci musabaka, saboda ya yi kaza, sai ya fara rena malamansa, baya kimanta malamansa. Wani ya ce, to me 60 ce a kansa, ni ma 60 ce a kaina, to me? Haka ya faɗa. Ba ka da albarka, ka yi wa kanka shirme. Malami sai an kimanta shi, malami sai an daraja shi. Bincike ya tabbatar mana duk ɗalibin da bai mutunta malaminsa ba ya shiga duniyar karatu, wallahi baya kaiwa kuma baya albarka. Wallahi za ka zo yayi ne za a yi ka a gama ka, ka zo kana rayuwa a garin ba a san da kai ba. Ya zama matanka ba sa iya zuwa su nemi karatu a wajenka, ‘ya'yanka ba su yadda da karatunka su amfana da kai ba, saboda Allah ya kwashe maka albarka. Waɗanda suka maka hanyar ilimin kame da su ba kowa ba, saboda duniya ba ta san su ba, saboda ba su zaƙin murya irin naka, saboda ba su ci musabaka ba, saboda ba su yi kaza ba. Da haka duk ɗalibi na ƙwarai duk inda ya je yana kimanta malaminsa. Kuma wannan gururi, wannan ruɗu yana da yawa a cikin ɗaliban Ƙur'ani. Jiji da kai, nuna isa, yaro bai kai ya kawo ba ana arama arama, yana na'am na'am na'am, arama arama arama. Kai ka san waye arama? Ka san wane ne arama? Ka san yadda ake zama arama? Ka je ka tambayi tarihi ka ji aramomin gaskiya, ba aramomin hayaniya ba, ba aramomi na ƙarshen zamani yan takarda yan musabaka ba, ba shi wannan ba, wanda ya tsaya yayi karatu na gaskiya da gaskiya. Dan ka haddace Qur'ani shikenan sai ka mai da kan kafi kowa. Yarinya budurwa a nan yar shekara 16 17 ko saurayi ba ta da shi ta haddace. An ce maka ƙarfin hadda shi ne ke nuna kafi kowa. Albarka ake nema ilimi, darasce na gaba. Da haka ana samun albarkar ilimi ne idan an mutunta na gaba. Shi yasa ana ta karatun, ana ta karatun, wani ya je can, ya je waccan ƙasar, zaka je ƙarshen duniya, zaka je a yi a ɗaga ka, iyakaci su baka yan kwabban da za su baka, ka dawo gidanku, sai a wayi gari bayan shekara 2 duk an manta da kai. Amma mai albarka, Allah yana sa masa albarka a cikin tafiyarsa. Rena malamai, rashin mutunta malamai, rashin kimanta malamai, cin dunduniyar malamai. Wai malami na ne ya buɗe makaranta, ni ma na buɗe, yanzu na fi shi ɗalibai, to sai me? Wannan ba daidai ba ne ya kuma abuta alƙur'ani. Mai ƙur'ani shi ya kamata ya zama mai tawadu'u, mai ƙur'ani shi ya kamata ya zama mai kankan da kai, mai ƙur'ani shi ya kamata ya zama mai ɓoye kanshi. An gayyaci Imam Khalil Husari wata rana wani babban taro na duniya, kowa yana neman Husari, Husari, Husari. Sai aka ce zai zo ya yi karatun ƙur'ani. Kowa ya miƙe so yake ga Husari. Husari yana fitowa sai ya ɗauko ƙur'ani a hannunsa sai ya buɗe zai karanta ƙur'anin nan.
Yana kallon Ƙur'ani nazarin la gaiban. Sai aka ce, yaya Imamul Husari zai zo babban taro zai karanta Ƙur'ani kuma mu ga ya buɗe Ƙur'ani yana kallo a takarda? Ya ce Ƙur'ani ba a ci masa baki, Ƙur'ani ba a masa alfahari. Kun taru duniya tana gani na, gwanda in buɗe ido na ganin ido, ƙiru da muzo in karanta dan kada na yi kuskure, kuma dan nuna muku ni ma zan iya kuskure. Allahu akbar. Wanda Imamul Husari ya fa karanta Ƙur'ani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sauka wanda aka yi rikodin a studio, an gwada an bincika ba a samu kuskure ko ɗaya ba. Wasu masu neman ƙaƙalin suke cewa ai dot ɗinsa wai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma ya karanta tun daga farko har ƙarshe, ya kai shi har ƙarshe. Wallahi malam, an ce har a kwamfuta aka sa, ko za ta iya nuna wani alama na kuskure ko na wani harafi, ko ya yi numfashi a wurin da bai kamata ya yi ba, ko ya saki iska a wurin da bai kamata ya yi ba akan wani harafi, babu. Amma ka duba tawadu, ka duba gangan da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana yin sallah wata rana, ya jawo wata daga cikin surori, ya je ya dawo, Ƙur'ani ya ƙi zuwa, ya je ya dawo, Ƙur'ani ya ƙi tafowa. Wanda shi aka saukarwa da Ƙur'anin fa izu 60, ya yi haka sau uku kawai sai ya rukuyi, Allahu akbar, ya rukuyi. Ya halatta limami mahaddacin Ƙur'ani gangaren in ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka ji shiru, Allahu akbar, kai rukuyi ka wuce wurin, an gama. Bayan ya idar da sallah sai ya dawo ya juyo baya, sai yake cewa wai a masallacin nan babu irin su Ubayyu ne? Ahlul Qur'an, ahlullah wa khassatu, su Ibnu Mas'ud, babu irin su Ubayyu ne? Ubayyu ya daga hannu ya ce gani ya Rasulullah. Ya ce mama na aka me ya hana ka ka buɗa mun lokacin da naje na dawo Qur'ani bai zo ba? Ya ce haibataka ya Rasulallah. Ya ce kwarjininka ya Rasulallah shi ya hana in maka buɗi. A nan muhallin shahid, ashe annabi kansa ya zo karanta Ƙur'ani aya ta tsaya. Akwai wani da zai zo ya daki ƙirji ya ce shi ne, har yana alfahari yana nuna shi wane ne. Masu Ƙur'ani ku zama masu tawadu'u, ku zama masu kankan da kai. Sannan kuma ya ce wasairu fil biladi. Imam Shabi ya ce tafiya cikin garuruka, a nan na samu ilimi. Ma'ana mai Ƙur'ani ya kamata ya zama yana yawo. Idan ka nemi ilimi a nan, to ka tafi wancan garin ka je ka ƙaru. A nan nake amfani da wannan dama in ce wa ɗaliban ilimi fa, yana daga cikin daraja ta ɗalibi da malami shine yawo a duniya wajen neman karatu. Duk inda ka ji akwai wani babban malami da za ka iya ƙaruwa da shi akan wannan Ƙur'ani naka ko ilimin littafi, to ka je ka nemi ƙaruwa a tattare da shi. Fazarha wa sharriq la yaqirru bika al-gharbu. Ka yi tafiya. Malamai na ƙwarai sun yi rihilat, ar-rihla fi talab ilm, bal ma ana irga rihla fi talab ilmi yana daga cikin abin da yake ƙara darajar ainihin wato ɗalibi. A nan ne za ka gane cewa kai wani ne. Akwai yan uwana a nan wurin, ɗalibai na jami'ar Madina da wanda suka je wasu jami'o'i. Akwai wanda muka yi aji ɗaya, akwai wanda muka yi shekaru da su. Ina iya tunawa mun shiga jami'ar Madina, mun shiga kulliyatul hadis. Idan aka zo Qur'ani, wallahi sai muka ce to ai mu ba Qur'ani ba ma sai mun yi wani paying attention ba, tunda ai duk muna ga mun haddace. Galiban ɗaliban Najeriya suna zuwa jami'a sun haddace Qur'ani galiban. Mu dai a iya shekarunmu da wanda suka gabace mu da wanda suka biyo bayan mu kaɗan. Da haka malamin Qur'ani ya zo ajinmu, akwai wasu ƙwararru, wasu ma 'yan nan jihar ne. Wallahi daga Fatiha ya fara mana, kawai sai muna waiwaye ka ce ka duba wannan yaran, saboda irin matasan nan ne yara. Ka duba wannan daga Fatiha zai fara mana. Wani yana ganin limamin juma'a ne a garinsu, wani yana ganin yana da wata katafariyar makaranta a garinsu. Billahi azimu da ya zo yana koya mana Fatihan nan, ba wanda bai karanta Fatihan nan ba a yi mai gyara ba, babu. A Madina a jami'a a kulliyatul hadis a ajinmu muka juya muka kalli juna muka ce tab, ashe mun daɗe muna barna kenan. Haka muka haƙura. Yaro ƙarami zaka gani wanda bai kai ya kawo ba, ɗan wata ƙasa, in ya zo yana karatun nan yadda ka san shi ake wa wahayin nan. Da haka kowaye da yake jin ya isa, wallahi idan ka je wurin da ake karatun, billahi azimu ina gaya muku, wallahi wallahi sai mutum ya raina kansa. Na je haramin Madina, akwai wani Mashhurin malami da ake tasmi'in Qur'ani ana karɓan ijaza a wajensa. Bayan asubahi ake bashi karatu. Na je na yi na sajjala. Ina fara karatu sai ce anta hafizul Qur'an? Nace ya shek kaifala ana hafizu lidhalika jitu ilaik. Ka haddace Qur'ani? Yace to bari haɗa ka da ɗalibai na. Ma'ana yana ganin cewa matsayinsa da karatu na ni ban isa ma ya saurare, sai dai haɗan ɗaliban. Ina tabbatar muku wannan mutumin kun san waye? Medical doctor ne, likita ne wallahi, asibiti yake da shi a Madina, babban likita ne. Amma wallahi idan an zo Qur'ani zaka ga mutane kayuka na ƙasashe daban-daban. Yana zaune malam, ba a cin gyaransa sai dai ya ci gyara, saboda ya tsaya ya mutunta Qur'anin. Waɗanda suke ganin sun isa sun yi Qur'anin a ƙasashensu, idan sun je wallahi azimu ina gaya maka a bakara sai ajiye ka kai wata 2 ka ta fama ka je ka dawo. In kai kuskure ɗaya na harafi kawai sai ce a'a, la yuqra'u alqur'anu hakaza, ba a karanta alqur'ani hakaza. Dan haka ya ku yan uwana ɗaliban ilimi, mu yi karatu, mu haddace Qur'ani, amma mu yadda cewa malamanmu suna da kima a wajenmu, mu yadda cewa malamanmu suna da daraja a wajenmu. Sannan kuma Imam Shafi yake cewa wa sabrin ka sabril himari, na yi haƙuri kamar haƙurin jaki. Malamai yadribuna al-masla bi sabril himar, suna buga misali da haƙuri irin na jaki. Malam duk cikin dabbobi da Allah ya yi, da wahala kaga mai haƙurin jaki. Imam Shafi ya ce wallahi ban samu ilimi na ba sai da na yi haƙuri da irin haƙurin jaki. Jaki a ɗora mai kaya mai nauyi, shi fa wanda ya ɗora mai kayan bai isa ya ɗauki kayan da jakin ya ɗauka ba, amma ya ɗora mai kuma ya hau kan jakin, sannan kuma in bai sauri ba ya take shi, yana zaburarsa furtuk furtuk furtuk, sannan ya je ya ɗaure shi, shi ya je ya ci abinci ya ɗaure jakinsa bai ci ba. Haka jaki yake, ruwa ya dake shi a waje, kowa ya shiga inuwa. Ya ce Sha'abi ya ce na yi haƙuri kamar haƙurin jaki. Ɗalibin ilimi ba a samun ilimi sai an yi haƙuri. Kuma ku daina ɓata kanku lokaci, ku kun sani karatun boko ma da kuke yin sa don duniya, da ake samun duniya, kuna haƙuri. Me yasa ba za ku yi haƙuri da malaman addinin ku ba? Me yasa ba za ku yi haƙuri ba? Shi ya fiye faɗa, shi ya fiye kaza, ni wallahi kaza, bakin ciki ake mun, ba a so ma in haddace. Wai wani yaro ne an zo za a yi musabaka, an gwada shi, an gwada shi bai kai ba, wai ai bakin ciki ake mai, wai kada a ce shi ma ya haddace. Banzan bazara karan kaɗa miya, kai ɗin me idan an yi maka bakin ciki akan me? Mutum dubu nawa aka haddatar? So ɗalibai wallahi ku shafa wa kanku ruwa, sai kun yi haƙuri. Yanzu ɗaliban hadisi sun sani, Imam Al'amash Suleiman ibn Mihran yana karantar da ɗalibai, majalisinsa mutum dubbai ne, ba ma mu wai irin wannan ɗan taruwar ba. Aka ce idan ya zo yana karatun hadisi, wallahi sai da mai mumli ake cewa mutum 5, 6, 7, 15 su ne lasfikarsa. Idan ya ce haddasana fulan, sai wance ce haddasana, wancan ma ce haddasana, sai ya yi wajen minti nawa kafin a gama rubuta haddasana. Malam zuwa ake daga duniya ana neman ilimi. Ya ce sai na jarabi ɗaliban nan in ga suna son karatun nan da gaske ko ba sa so. Kare yake da shi, kaga dai hukuncin kare da waye wannan, yanzu ba bayanin ya ajiye kare nake magana ko na ba, kare yake da shi, karnuka masu cizo. Idan an zo karatu ɗalibai sun cika majalisi, sai ya sako karen fa, sai ya baza ɗaliban nan su ruga da gudu. Aka ce ya Imam, ya Imam, ya aka yi haka? Ka sako wa ɗalibai kare sun zo neman ilimin hadisin annabi. Ya ce ya za mu yi mu gane ɗalibai masu gaskiya, masu haƙuri da kuma wanda kuke ba masu haƙuri ba? Ya ce mai son ilimin zai sake dawowa, wasu sai su tafi ba za su dawo ba, wasu kuma sai ce bari mu dawo, ai karen ya ɓuya, sai ya fito ya zo ya zauna ya ba su karatu. Irin malamai masu tsoron Allah da wani ya zo zai fito da zai ba da hadisi bai da rigar da zai bayar. Ɗalibai suka jira, ya ce ku yi haƙuri, mayafina na wanke guda ɗaya nake da shi a duniya, sai ya bushe zan fito muku hadisi. Ɗalibai malaman hadisi irin su Imam Sufyan ibn Sa'id ne Sauri, wanda suke cikin rayuwa cikin talauci, suna ba da ilimi amma sun koyar da tarbiyya, ɗalibansu suna mutunta, sun rubuta karatunsu, shi yasa yanzu ya zama yana yaɗuwa a duniya. Sufyan ibn Sa'id Sauri wata rana aka ga ya zo yana balle rufin ɗakinsa na ciyawa, itacen rufin ɗakin na ciyawa yake ɓallewa. Aka ce ya Imam, ya aka yi haka? Ya ce ba da abin da zan ci, ba da kuɗi aljihuna, kuma zan je in wulaƙanta kaina ba. Ya ce zan ɗauki wannan in kai shi kasuwa na sayar don in samu abin da zan ciyar da iyalina. Sun riƙe Allah, Allah ya riƙe su ya mutunta su. Amma yau ka isa ka ce baka san Sufyanu Sauri ba? An tarar da shi a ɗakinsa yana yin filo da ƙasa da yashi.
Aka ce ya Imam, ya aka ce uzakkiru nafsi bi hayatil qabri, ina tunatar da kaina da rayuwa irin ta kabari. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, sun yi ilimi, sun yi haƙuri da duniya. A nan nake amfani da wannan dama, don Allah, wanda Allah ya bashi daraja ta ilimi ya yi haƙuri da rayuwa. Dama almajirai masu karantarwa, ba lalle mutum ya zama attajiri ba, ba lalle mutum ya zama mai kuɗi ba, ba lalle ya zama mai sarauta ba. Da haka zai iya yiwa mutum ya yi rayuwa ta buƙata, amma kada mutum ya sacrifice da iliminsa da addininsa, ije itozartar da kansa, ya zubar da mutuncin ilimi. 'Yan siyasa su zo suna hankici da kai, da ƙur'aninka, da hadisinka, da haddarka, da iliminka, da tsoron Allahnka. Ka je wani ya tamandal bika, ya mai da kai hankici, ya mai da kai mindil, yana goge fuskarsa da kai. Kar mu yi wannan. Al'ilmu ya'lu, ilimi sama yake, wala yu'la alai, ba a yin sama da ilimi. Almalu yafna wal ilmu yabqa. Ilimi, dukiya karewa take yi, mulki karewa yake yi, sarauta karewa yake yi, amma wallahi ilimi, ilimi, ilimi baya karewa. Da shi mutane, mutum yake mutuwa da shi. Wani malami wata rana mutane suka je suka kona masa littattafansa. Ina magana akan muhimmancin hadda ga ɗalibai, riƙewa da mutunta ilimi. Za ka iya zuwa ka wayi gari a lokacin da za a toshe maka duk wata hanya da za ka samu ilimin ka ilmantar. Ka shirya da wannan challenge ne. Ya ce in tahriqul qirtas lam tahriqul alladhi tadammanahu alqirtasu. Idan kun ƙone mun labirari na, in kun ƙone mun littattafai na, in kun hana littattafai na su shigo na yi karatu, in kun hana kaza, ai ba ku ƙone abin da yake ɗauke da littattafan ba. Ashe maktabar duk ya haddace ta gaba ɗaya. Yace yasiru mai haisu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Yace ilimi na yana tafe da ni a duk inda nake. Duk inda na sauka, na sauka da ilimi na. Duk inda na tashi, na tashi da ilimi na. Kuma za a binne ni da ilimi na a cikin kabari na. Wannan yana nuna cewa karatu na wasa da ake yi yanzu, karatun kwamfuta, karatun kaza, a'a, ya kamata mu tsaya ba an yi kwamfutan a haddace, a riƙe, a gane. Dan akwai lokacin da za a wayi gari ka zo ka yi rayuwa irin ta su Ibnu Taymiyya a cikin kurkuku, ka mutu a kurkuku. Dole kana buƙatar kai dawa a ciki. Wannan gabar kenan. Abu na ƙarshe da nake so zan tsaya a kai, ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa shi ilimi ba a samunsa sai an rage bacci, sai an nisanci shimfiɗa. Yahya ibn Kasir yake cewa la yustata'u al-ilmu bi rahatil jism. Ya masu neman ilimi, ba a samun ilimi da hutun gangan jiki. Dole sai an wahala, a wahala daga baya a ji daɗi. Yanzu Imamun Nasa'i a tarihinsa ya wahala wajen karatu da neman karatu. Ya zo yana ilmantar da ilimi, Allah ya ɗan buɗa masa. Kaza yake ci, zakara yake ci mai kyau, zakara yake samu lafiyayye ƙosashe, sai ya ce a dafa masa a soya shi. Ya ce idan an soya shi kuma a daka masa naman zakaran da ƙashinsa gaba ɗaya a haɗe, a yi masa dambu, a kawo masa shi majalisinsa na hadisi, yana muzakara yana hambudar wato dambun kaza. Wato kaga wannan mai nuna ashe za a iya zuwa a nemi ilimin a wahala, daga baya kuma a samu sauƙi. Imam Abu Huraira ba irin wahalar da bai yi ba wajen neman ilimi da karatu. Imam Abu Huraira yana cikin halin suffa, wanda suka rayu cikin talauci, ba abinci, la ahla wala mala wala ma'awa wala maskana, komai babu, talauci. In kaga Abu Huraira sai kai fatiha ka juya. Yunwa, yunwa. Ya ce wallahi sau da yawa nakan zo majalisin Annabi ba da abin da zan ci. Kar ku manta fa, wannan shine lamba ɗaya wajen hadda hadisi da riƙe hadisin Annabi. Ya ce sau da yawa sai Umar ya zo zai fita, sai in bishin ce ya Imam, ina da fatawa. Abun mamaki, Annabi yana raye kuma ana neman Umar za a yi fatawa. Abu Hurairah ya ce ba fatawar fa nake ta dame ni ba. Shi Umar ɗabi'ansa in ka bi shi kana fatawa ko kuna magana, in kun je gida zai ce fito zo a ci abinci. Ya ce to buri na kenan, buri na kenan.
A bani abin da zan ci. Amma Abu Huraira sai da ya zama gwamna, gwamna ya zama, al'amura suka sawwaka. To akwai ɗaliban ilimin da za su wahala a farkon karatunsu, amma daga baya Allah madaukin sarki zai yalwata musu. Kamar yadda da yawa za ku ga a cikin malama akwai wanda Allah ya hutar da su, amma kuma sun wahala karatu. Imam Ata ibn Abi Rabah ya kasance, riwaya ta zo, shekararsa 20 wallahi a masallaci yake kwana, shimfiɗarsa masallaci ce. Amma ku je ku tambayi ilimin Imam Ata. Muzakarar ilimi dole ne, mai Ƙur'ani sai ya rinka muzakara. Kar wani ya zo ya ce an yi sauka, an yi musabaka, an haska shi a duniya, an faɗa yayi na ɗaya, yayi na biyu, ka je ka zauna. Wallahi duk wanda ya bar Ƙur'ani na kwana ɗaya sai ya bar shi na kwana biyu, uku, huɗu, biyar. Shi wannan ɗabi'a Alƙur'ani kenan, yana zama ne bi kasratil qira'a wal muzakara wal muraja'a, yawan karatu da yawan dubawa da muraja'a. Duk wanda yake so ya mutu da Ƙur'aninsa, to wallahi ya yi wa kansa wuridi na karatun Ƙur'ani. Kuma ka tuna da wannan tarin lada da gaya ma. Ibn al-Mubarak an ruwaito yana yin muzakara da shi da Aliyu ibn al-Hasan ibn Shaqiq. Wallahi tun daga bayan isha'i sai an kira asubahi, karatu kawai ake ta yi. Yanzu dan Allah mahaddatan mu, yaran mu suna zaman musaffa musaffa suna wannan, ko ku dai zaman karya hula ne da naɗe riga ake yi? Ku yi ƙirƙiro halƙoƙi, ku raya masallatanku na garurrukanku da buɗe halƙoƙi na muraja Alƙur'ani. Da ƙarshe ya koyan uwana, abin da nake so na rufe da shi shine, dan Allah al'umma musulmi su duba su ga irin yadda wannan al'umma take da tsananin buƙatar a samar da halaƙat na tafidul Qur'an. Wallahi jama'a, tafiya ta yi nisa, an fa bar musulmi a baya. Yau idan ka ga rantsatsiyar makaranta, yau idan ka ga babbar makaranta ta alfahari da ake layi a kanta, ana zirga-zirga da motoci da ababen hawa, to wallahi za ka tarar ba makarantar addini bace ba, ba islamiyya bace ba, tafiyar Qur'ani bace ba. Me yasa? Saboda Qur'anin bai da daraja? Saboda Qur'anin bai da kima? A'a, wani abu ne aka zo da shi na tsari na karya daraja Alƙur'anin da karya matsayin makarantun Alƙur'anin baina awsatil umma, fi awsatil umma. Yaro zai zo ya yi wahala ya karanta Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, ya yi kaza na Ƙur'ani. Akwai yaranmu da wallahi har rubuta Ƙur'ani suke da biro. Bayan sun yi hadda sai sun rubuta shi da biro, malaman su duba musu tabbatar sun haddace. Amma abin tambayan, idan ya gama karatun Ƙur'ani me zai zama? Wani tanadi wannan al'umma ta masa? Amma yau mun sani in mutum ya gama NCE yana da abin da za a bashi, in ya gama diploma yana da inda za a bashi, akwai ofishinsa a local government. Shin a local government ɗinmu a Najeriya, arewacin Najeriya, akwai tanadin da aka yi wa yaran da suka haddace Ƙur'ani? A state government ɗinmu akwai ofisoshi? Wani yaro ya samu makaranta zai je ya karatu a ƙasar waje, ya zo yana cewa babansa, "Congratulations, ina murna baba, na samu makaranta." Babansa ya ce, "Wace makaranta?" Sai ya ce, "University of kaza." Ya faɗi wata university, ɗaya daga cikin universities da muke da su a ƙasashen duniya waɗanda suke karantar da karatun addinin Musulunci, suna ba da certificate. Ya ce, "Me za a karanta?" Ya ce, "Zan yi Ƙur'ani, zan yi tafsiri." Ya ce, "Kai, ka raba ni da Ƙur'ani da tafsirin nan naka, ka je kai karatu in za ka yi karatu kaji." Ma'ana, ka je kai karatu in za ka yi karatu. Karatun Ƙur'ani da hadisi ba karatu ba ne. Wannan shine ideology da ake gina shi a cikin kwakwalen yaranmu. Shi yasa aka wayi gari Ƙur'ani babu shi a WAEC, Ƙur'ani babu shi a NECO, Ƙur'ani babu shi a kaza. Yanzu ilimin Ƙur'ani, darajar Ƙur'ani, ministocinmu na ilimi, kwamishinoninmu na ilimi, yanzu ba mu da alfarmar da za a sa mana Ƙur'ani a cikin WAEC da NECO. Ga musulmi kadai ba, ban ce wanda yake ba musulmi ba. Babu shi a NECO, babu shi a WAEC. Da haka in an zo ana karantar da yara ma ba su samu da shi ba. Mutum musulmi zai zo ya rantaba makaranta private school katuwa, ana karɓan kuɗi 100,000 kaza. Wallahi za ga a darussan gabaki ɗaya babu Ƙur'ani a ciki. Mai Ƙur'ani ya muku? Laifin mai Ƙur'ani ya muku? Kenan mu da kanmu da kanmu muke kashe ma'anawiyar Alƙur'ani a cikin zukatan yaranmu. Yanzu baba yana tada hankalinsa idan yaronsa bai ci WAEC ko NECO ba, yana tada hankalinsa in bai ci common interest ba. Amma wallahi baya tada hankalinsa idan yaronsa abokanansa sun ba da hadda ko sun sauke Ƙur'ani, shi bai sauke ba. Iyayen ba sa ma tambaya. Na je wata saukar Ƙur'ani kwana-kwanan na a wata jiha, Yara ne suka haddace Ƙur'ani wajen mutum 24 ko da biyar. Malamin sai da shekara 3, 4 yana koyar da su. Yara malam dukkan su ba wanda ya karatu wanda za ka samu abin suka a cikin malam. Amma daga shi malam ya ce, malam kaga yaran nan, wallahi duk shekarun nan akwai uban da ban taɓa ganin sa ba. Wannan shine sakayyar da iyaye suke yi wa malaman Ƙur'ani 'ya'yansu. Ya ce wallahi akwai da yawansu ban san ubansu ba. Kuma malam ina so na gaya maka, a cikin yaran nan da suka haddace Ƙur'anin nan akwai wanda ubansa bai ma san wace islamiyya ɗansa yake ba wallahi. Amma yana zurubtu a makarantar boko yana biyan school fees. Akwai yaran da daidai da 1,000 da ake bayarwa ta wata, ƙarshen ba abin da ake makarantun Ƙur'ani shine a wata a ce a ba da 1,000, ko a tam a ce a ba da 3,000. Shi malamin Ƙur'ani baya son albashi. Wallahi ya kamata wannan reni da wulaƙanta littafin Allah da muke, ya kamata mu gyara wallahi. Kowa yana da albashi mai kyau banda malamin Ƙur'ani. Kowace makaranta tana da kima banda makarantar Ƙur'ani, kuma suna cikin mu. Muna da attajirai, muna da 'yan siyasa, muna da masu mulki, muna da masu kuɗi, amma daidai da kara a yi wa Allah, kara a yi wa Allah a mutunta makarantun Ƙur'ani ba a yi. Yaran nan da ƙoƙarinsu da ci da ƙarfi kawai suke karatun nan, ba wai sun samu wai support, complete support daga gurin iyayensu ko na makamancin wannan ba. Wani falasan ya ɗauki malami yana karantar da yaransa mathematics, English, physics, chemistry, biology a Saturdays and Sunday. Ka san nawa yake bashi? 100,000. Ka san nawa malamin Ƙur'anin sa yake bayarwa? 3,500, 3500, saboda ɗan wulakanci ne shi. Wallahi ina gaya muku, ku mahaddata Ƙur'ani, ku daina mai da kanku arha. Duk wani attajirin da ya zo yana da gida babba, har ya yadda zai karanta Ƙur'anin, ba a masallaci zai karanta ba, ya ce ka zo gida, tsaya ku zabga ciniki na gaske. Ƙwarai kuwa, ka ce yalla bai, Ƙur'ani ba wasa ba ne, sai an yi da gaske. Yanda yake biyan mai koyar da physics da biology da chemistry 100,000, 50,000, dubu kaza, yanka masa ka ce kaza za a biya, ka ce kuma kar a yadda a turo yaro ya kawo min salary na. Da akwai wulakancin da ake kawai sai in wata ya sai a turo yaro da envelope a ce kai malamin kuɗin albashinsa ne. Wannan wulakanci ne, wannan disgrace ne, wannan zubar da mutunci ne. In uba ya yi maka wannan, tattara kuɗin ka mayar mai, ka je ka ce ya ƙara tafane, ka gaya babanka ya ƙara tafane, na wadatu. Ku daina wulaƙanta Ƙur'ani a gidajenku, ku daina tozarta masu Ƙur'ani, ku kimanta su. Suna da daraja a wajen Allah, suna da daraja a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka makarantun Ƙur'ani suna cikin wani yanayi da al'ummar nan tana buƙata a nuna mata kimarta da darajarta da matsayin waɗannan makarantu. Mu mutunta su, mu kimanta su don mu samu matsayi, mu samu ɗaukaka. A buɗe makarantun Ƙur'ani a gidaje, a buɗe makarantun Ƙur'ani a ainihin wato unguwanni. Akwai makarantar Ƙur'anin da wani ɗalibi na yake gaya mun a unguwarsu. Kun san a ina ake karatun? Sun yi sun yi su samu wurin karatu babu. Wata ƙatuwar kwata ta unguwa ta biyo ta unguwar. Sai suka yi mitin suka ce, a to tunda wannan kwata ta gwamnati ne, ai bari mu samu falankai kawai. Suka samu filanki filanki suka ɗora. Wallahi tallahi malam, akan wannan kwatar suke karatu. Suna karatu, sauro yana shigowa ta ƙasa yana cizon yara. Duk da aka yi ambaliyar ruwa a unguwar, sai ya ɗebe katakon, sai ya zubar da shi ko ya tafi da shi. A haka suke karatun. Kuma a unguwar akwai multimillionaires, masu manya-manyan gidaje, kuma da 'ya'yan suna karatu a wurin. Mutum yana da gidan haya ya fi 100, amma makarantar islamiyya ɗansa ana yi a garejin mota. Yana da gidan haya ya fi kaza, amma makarantar islamiyyarsa malaman daidai da riga ta sallah ba su da shi. Baka da halin da baka da iko, baka da zuciyar da zaka girmama malamanka na Qur'ani. Kowace makaranta, kowane karatu ana ba da albashi na ƙwarai, amma banda makarantun Qur'ani. In gaya muku wani abu guda, bincike muka yi a nan ƙasar mu Najeriya Arewa. Kun san cewa har yanzu akwai makarantun Qur'anin da ana biyan albashi malami 3,000 a wata? Are you serious? Yanzu ku da gaske kuke kuna so ku karatu 3,000 a wata? Wani ce ake malam ai 3,000 ma sai an yi kora, sai an ku kori yara tukunna. 200 ce ake kawowa, 3,000. Akwai wanda ma bashi yake bi, an fi wata 7 ba biya shi ba, ya ce zan zo in koyar. Jama'a, ba ina nuna cewa a mai da karatun Ƙur'ani ya zama mai wahalar samu ba. A'a, ina so ne a kimanta masu Ƙur'ani, a kimanta karatun Alƙur'ani.
Direba fa za ka ɗauka kana ba shi 30,000, 40,000. Mai wankin gidanka ko mai bayan fulawa yana da albashi mai ƙarfi, amma malamin islamiyya ba shi da albashi mai kyau. Da hakan za mu bari makarantu su zo su mutu? Dan ma Allah ya taimake mu, duk in kun duba makarantunmu na Ƙur'ani a ƙasar nan, za ku ga yara ne matasa masu digiri, masu ƙwaƙwalwa, wasu suna da shago a kasuwa, wasu suna da aikin yi. Haka suke haƙura su ainihin zo su zauna su karantar da ɗaliban nan saboda kishin addini, ba wai don kishin kuɗin da ake ba su ba. Ina jin tsoron a zo wani lokaci da mu da kanmu za mu kashe makarantun nan na Alƙur'ani. Da haka malaman Ƙur'ani, ku kimanta kanku, daraja kanku. Na gaya wasu malaman Ƙur'ani, na ce in kun samu dama ku gyara jikinku. Kar ku bari yaro ya zo aji yana ganin ka a wulakance, sai ya ɗauka Ƙur'anin ne ya gadar maka. Ɗinka shadda ka lafiyayya mai kyau, ka saka mata staci, ka samu gilashin ka uban ubansu mai kyau, ka saka a idonka, ka karya hula, kuma ka zauna ka zuba ƙira'a. Kuma in wani ya isa ya zo ya taba ka, in dai akan Ƙur'ani ne, yaran za su ganka su ce kai, wannan malamin Ƙur'ani ya haɗu, ga Ƙur'ani ga haɗuwa, sai su yi sha'awa. Amma in ka zo a wulakance, a tozarce, hula a karkace, ga wani a kaza, waye a tozarce, za su yi ba za su yi ba, saboda Ƙur'anin naka ma da ka tara bai maka komai ba. Dan Allah kada mu bari 'yan uwanmu ɗalibanmu suna ganin talaucinmu da buƙatar mu. Duk da na san cewa akwai babin zuhudu, duk da na san cewa akwai babin gudun duniya, amma al'amura suna canjawa da canjawa zamani. Ku kimanta karatun nan, ku mutunta karatun nan, ku sani cewa 'ya'yan nan da kuke koyar da su ƙasashen waje ake tura su, ana biya musu miliyoyin kuɗi don su samu wata certificate ta digiri. Amma wannan Ƙur'anin ba iyayensu ba za su ba ko kobo ba, ziyara ma ba su zo su kawo muku. Da haka ina kira, wannan abin ya dame ni, na ce zan isar da wannan sako ya shiga duniya gaba ɗaya. Al'umma musulmi, in ba ku tsaya kuka yi ribiyun halin da makarantun Ƙur'ani suke cika ba, to wallahi tallahi za mu sha wahala ƙwarai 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 da gaske. Rashin makarantun a yalwace, a rashin samun gurin zama, rashin samun ainihin kaza babu. Sannan kuma yanzu ku duba fa a ƙasar nan, musabaka fa ake sawa fa, ba ta Ƙur'ani ba, akan kwaikwayon waƙan wani. A baka waya ta wajen miliyan 1, waƙa ake so ka koya. Ina attajiranmu? Ba za ku zuba kuɗi ba ku ce duk yaron da ya zo ya yi husari 100% aka samu, za a ba shi kyautar naira miliyan 5 ya je jari. Don Allah ba ku taimaka wa addini ba a cikin abin da Allah yake baku? Ina masu kuɗinmu? Ina 'yan siyasanmu masu neman ƙuri'a? Ba za ku iya saka musabaka ba ku ce ni ɗan jam'iyyar kaza, na saka kuɗi kaza ko mota kaza, duk yaron da ya zo ya karatu irin na Sudais, ko ya irin na Shuraim, ko ya irin na Minshawi, ko ya irin na kaza, mun yi masa alkawarin kujerar Makka da mota kanta ta haya da zai sa aje haya da sabuwar fijo da zai rinka hawa albarkacin Ƙur'ani. Yanzu yaran ba za su yi ba? Wallahi za su yi. Muna da mahaddata Ƙur'ani wanda suka san Ƙur'anin da gaske, amma waye kula da su? Ta haka wallahi ina shaida muku, ya ku yan uwana, dole sai mun yi rubin, mun dawo da daraja da kima Alƙur'ani. Yan uwana musulmi na wannan jiha mai albarka, ina tunatar da ku abubuwa kamar haka. Ku sani cewa yanayin da Najeriya take ciki yanayi ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma kar ku manta, mu ne 'yan Najeriya. Haka Allah ya ga dama ya zubo mu a Najeriya, bai samu a Chadi ko Ghana ko kamar ba. Da haka ƙasar mu ce, ya kamata mu haɗa kai mu samar da zaman lafiya a wannan ƙasar. Ya kamata mu fidda wani operation zaman lafiya dole. Duk abin da zai kawo mana tashin hankali, duk abin da zai kawo mana rikici, duk abin da zai kawo mana faɗa, duk abin da zai kawo mana rabuwar kai, duk abin da zai kawo mana zubar da jini a wannan ƙasa namu, musamman arewacin Najeriya, dan Allah samari matasa, kar ku ba da haɗin kai. Kada a yi amfani da ku wajen rugurguza Najeriya. Kada a yi amfani da ku wajen kawo ta da zaune tsaye. Magana ce a dunkule, hanyoyi daban-daban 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 suna nan, na fili da na ɓoye, wanda ake amfani da matasa wajen wargaza stability na wannan ƙasa. Ba sai na faɗa ba, duk wanda na yi magana ya san me yake yi a wannan ƙasa, ya san me nake nufi. Kar ku shiga duk wani abu da zai kawo zubar da jini da kashe mutane.
Ko ainihin zubar da mutuncin mutane ko wargaza ƙasar ta baje. Kar ku manta, akwai wanda su burinsu yanzu su ga Najeriya tana cikin fada da yaƙi da bala'i. Ya Allah, kada ka biya musu buƙatarsu. Ku sani, inda zaman lafiya ne za ku irin wannan taron. An yi lokacin da mutum ɗaya bai isa ya zo nan ba. Ku sani, inda zaman lafiya ne za ku je ku yi sallar Juma'a ko ku je coci, ku je ku yi karatu masu zuwa coci. Sai da zaman lafiya za a je kasuwa. Sai da zaman lafiya za a yi kamfen ɗin siyasa. Sai da zaman lafiya za a yi yawo a gari a hada-hada. Idan babu zaman lafiya na fa, kowa ta kansa yake yi. Za mu yadda da wannan rayuwa da za a jefa mu cikin gudun hijira da tsoro da firgici? Yanzu ko mutanen Filato, sai ma an yi muku magana akan muhimmancin zaman lafiya? Ku da yanzu kun fi kowa cin moriyar zaman lafiya a Najeriya, kuna daga cikin jihohin da suke ana buga misali da su, Allah mai juya al'amura yadda ya ga dama. So muna fatan ku ci gaba da kulawa. Mu Musulmi an san mu da kwantar da hankali. Mu Musulmi an san mu da samar da zaman lafiya. Mu Musulmi an san mu da jaranta da tsayawa akan gaskiya. Da haka mu tsaya akan wannan, kar mu ja da baya. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi harkar siyasa. Yanzu jajiberin siyasa ake, za a fara kamfen ko an fara kamfen, ana ta neman ƙuri'u dare da rana, da wanda ya abin kirki da wanda ya aikin banza ma, kowa ma fitowa yake ya ce a zaɓe shi. Ku tsaya tsayin daka, ku nemi mutanen ƙwarai da masu ɗan dama-dama a cikinku. Kar ku zuba ido ku bari wanda ba na ƙwarai ba su yi nasara su zo su yi ta azabtar da ku. Ku yi haƙuri, abin nan ya zama larura, ba yadda za mu yi. In dai akwai Najeriya, ko ka fita ka yi zaɓe ko baka fita ba, sai an zaɓa maka. To da a zaɓa ma, gwanda ka je ka zaɓa da kanka. Da a dangwala maka, gwanda ka je ka dangwala da kanka, ka raka kayanka, ka jira sakamakon kayanka. Da haka duk inda mutanen kirki suke, ku yi wa Allah, 'yan uwa 'yan Najeriya, ku taimaki mutanen ƙwarai, ko da ba su da kuɗin da za su raba muku, ko da ba su da abin da za su ba ku. Tunda yanzu siyasar ta zama me ka bayar, me ka raba mutane. Wannan kuɗaɗe da ake raba su a daidai lokacin zaɓe ba shi ke nuna yi wa mutane aiki da tausayin mutane ba. Me ya yi a shekarun da suka gabata, ko kuma me ya yi wa al'umma kafin ya hau? Don ka zo ka raba min naira miliyan 100, ka zo ka saci biliyan 1000, ka cutar da ni. Mu daina bari 'yan siyasa suna siyasar kasuwanci da jari. Na kashe musu miliyan 1000, wallahi sai na ninka duk kuɗin da suka watsa muku, suka kashe muku. Galibinsu wallahi sai sun maida wannan kuɗin. Za ku yi ta kukan ba su aiki, ba su gama biyan kuɗin da suka raba muku ba ne ba. Da haka ku yi siyasa ta Allah, ku zaɓi mutanen kirki, ku taimaki ko da talaka ne. Akwai mutanen arziki, mutanen kirki, mutanen ƙwarai, sun cancanta. Bokon akwai shi, zamanin an san shi, tsoron Allah akwai shi, mutuncin akwai shi, sai dai babu kuɗi. Shikenan sai mu kada su, shikenan sai mu zubar da su, ko mu zo mu dawo muna kuka mu ce an yi mana ba daidai ba. Wallahi ya kamata mu canja tunaninmu. Kuma kowace jam'iyya mutum yake, duk wanda yake na ƙwarai ne a kowace jam'iyya, a bi shi, a zakulo shi, a fito da shi, a taimake shi, ko da ku a wata ɓoyayyar jam'iyya yake. Kawai ku yi hedin mutanen ƙwarai wanda kuma za su iya. Ba mutumin ƙwarai kaɗai ba, akwai mutumin kirki amma matsoraci ne, ba zai iya yi ba. To dole sai an samu inna khaira manista ajartal qawiyul amin. Mafi alherin wanda zaka ɗauka shine mai ƙarfi, mai aminci. Bayan yana da ƙarfi kuma ya zama yana da aminci. Aminci kaɗai ba zai wadatar ba. Ba wanda zai zo ya ce ana cutar mutane ya ce ya barwa Allah ba. A'a, wanda zai yi amfani ya murƙushe mara gaskiya, wanda zai amfani da damarsa ya tabbatar da adalci ko da za a zage shi. Irin waɗannan mutanen su ya kamata mu tsaya mu taimaka musu, mu agaza musu. Sannan akwai wani tunani da mutane suke da shi, ai yanzu ba a yin zaɓe, ai yanzu kaza kaza, ni wallahi an mun zalunci, ni ba mun daidai ba, ni ba zan ma je ne ba. Wallahi tallahi wannan kuskure ne babba, musamman a yanayin da muke ciki. Ai malam, ƙuri'ar ka makaminka, ai ƙuri'ar ka ita ce makaminka. Ka je ka bi layi, ka tsaya, ka kasa, ka tsare, ka jira, ka raka. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Amma mutum ya zauna gida, ni ba zan je ba, ba ruwana da su kaza, to za su zo su zaɓa maka wanda sai ya bi ka har gidan ya ci mutuncinka. Kar ka zo ka bari ka ɗauki wulaƙanci da tozarta.
Kana da dama, kana da iko. Na sani akwai magudi, na sani akwai rashin gaskiya, na sani akwai forging ƙuri'a, na sani akwai kaza, amma kuma akwai Allah. Ku yi iya abin da za ku iya yi, ku ce, "Ya Allah, mun yi iya ƙoƙarinmu, muna neman tallafi a gare ka." Idan kun yi wannan, shine za ku samu nasara. Idan kun yi wannan, shine za ku samu ci gaba. Kuma abu na gaba, duk wanda ya zo yana neman a bashi haɗin kai a taimake shi, to ku bashi aiki. Kamar ya ku bashi aiki? Ranka ya daɗe, in ka ci me za ka mana? Muna da yara a zuba, ba soja ba ɗan sanda. Me za a mana? Mutum nawa za ka ɗauka mana? Mu yi a rubuce, a sa hannu, ka kawo wakilai, mu ma mu kawo wakilai. Dan in ka yi first term, akwai second term. In ba ka yi mana ba, mu ma ba za mu yi maka ba. Ba laifi ba ne. Inda suka san me suke yi, wani ɗan siyasa ba zai zo kawai ce a taimaka masa ba tare da an bashi commitment ba. A rubuta a bashi. Muna da yara ba sa zuwa makaranta, muna da yara ba sa samun aikin soja ko ɗan sanda, muna neman custom, muna neman immigration, muna neman kaza, muna neman kaza. Akwai manya-manyan ma'aikatu masu tsoka, yaranmu babu su a ciki. Akwai wurare masu muhimmanci a ƙasar nan, babu yaranmu a ciki. Mu siyasa a wajenmu maslaha ce, me ka mana, me ka taimaka mana, shine ai kawai. Kawai sai mutum ya zo hawa ya mai jiniya, bai mana komai ba. Shi yana shan sanyi, ana mai jiniya, mu me muka ƙaru da shi? Da haka kuskure ne kawai mutum ya zo ya kama yi mana sallah a masallacin Juma'a ko ya zo wani taron mu, shikenan. A'a, zuwa sallah a masallacin Juma'a a lokacin kamfen ba shine aiki, sai ka gaya mana me za ka yi. Ni fa wannan fahimta ta ce, in ko za mu ci gaba da tafiya a haka, a je a ci gaba da tafiya. Ku zo ku ba mutum gudunmuwa da agaji, shi kuma daga baya da ya hau ya manta da ku. Ba daidai ba ne wannan. Ya kamata mu waye, kuma manyan mu, 'yan siyasan mu da kuma 'yan kasuwar mu da 'yan ainihin wato bokon mu, dan Allah ku zo ku taimaki wannan al'umma a samar da shugabanni na ƙwarai don a samu zaman lafiya, lafiya da zaman lafiya. Duk abin da zai kawo tashin hankali da rikici a cikin wannan al'umma, kada mu goyi bayan sa. Ina fatan Allah ya albarkaci rayuwar mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Wannan musabaka da aka shirya, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Jagorori na wannan musabaka, Allah ka tsaya musu ka jagorance su, kuma Allah ya daidaita kawukansu, Allah ya haɗa kawukansu. Masu ba da taimako akan gudanar da wannan abu, Allah ka ƙara arzikinsu, Allah ka daɗa yalwata musu. Mu kuma mu yi ta haƙuri, gudunmuwar da suke mana, taimakon da suke mana, mu yi haƙuri da kurakuransu, mu yi haƙuri da laifuffukansu, mu yi haƙuri da ba daidai ɗinsu ba. Mu mai da wannan musabaka ta Alƙur'ani a wannan jiha ta Filato dalili ne na samun haɗuwar kan al'ummar musulmi a jihar Filato, kuma mai da wannan musabaka ta zama dalili ne na koya wa sauran jihohinmu na arewa a Najeriya har ma da na kudu su koyi da wannan aikin alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske dangane da wannan dama da aka bani na isar da wannan sako, kuma ina muku addu'a ta musamman ta ƙauna. Allah ya sani muna muku fatan alkhairi, kuma muna roƙa muku Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kwantar da hankalinmu, Allah ya raba mu da dukkan fitina tashi hankali. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri ka mayar masa kansa, wanda yake nufin mu da alkhairi, ya Ubangiji ka kama da wannan alkhairi, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu rufa asiri. Allah ka tsare mana mutuncin malamanmu, ka tsare mana mutuncin shugabanninmu, ka tsare mana mutuncin jagorancinmu. Ya Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.